Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Malam, nawa ka ce motar nan? Eh, malam?
Na?
Nawa ka ce motar nan?
Za ka ba da 1,300,000.
A, ya ɗan yi tsada mana. Sai zan ba da 800.
Wannan mota ai yayi sauƙi, ka duba moto mai kyau ne ai wannan.
A, sai zan ba da 800.
Ji, ka ɗan ƙara wani abu kawai sai mu je a rubuta receipt.
Ah, Usman, excuse me da Allah, excuse me. Usman, me yake damun ka ne? Ka duba wannan motan ka ce wai 800,000 a kawo kuɗi?
Hankalina ne yana wani gu da Allah.
Amma me yasa ba za ka faɗa min ciwon kana da damuwa ba?
Magaji, abin da nake so da kai, in ka gama ka same ni a ofis in ma bayani, ka je ku cinikin da shi.
Ciyama ya ne? Ka gama duba motan ko? A ba maganar check ba ne, ka dai gama duba ko?
Wato, kina ji? Sai gashi Hafsat da muke gani ita ce shaidaniya. Sai gashi ba haka ba kuma abu.
Ai ka san ba a girma ana cin tsakuwa.
Ina ba a nan take ba. Da zarar lokacin da aka faɗi ainihin kuɗin da Alhaji ya bari, sai ga Safiya duk ta hargitsa wurin. Ita ce masifafiya.
Ha'a, kai dai subhanallahi, ka ce dai shaiɗan ya ratsa.
Ai yana ciki tsundum shaiɗan.
Ikon Allah.
Sai dai gyaran Allah.
Malam, ina da shawaran da zan baka.
To, shawara? Wani iri?
In fa ka bani dama, zan baka shawara.
Don kula.
Kai Hamza, ka duba agogonka, ƙarfe nawa ne?
Jiran ya wuce gobe.
To wai shin daga ma ina kake da tun dare ka fita fa. Duba ana sallah asuba, saboda kai ban fasa zuwa ba ne sallah asuba. Ina tunanin ka.
Na ruwanka malam.
Ni kake gaya wannan magana?
Na in gaya ma waƙi na ruwanka.
Na ruwana?
To ba zan ma ka wuce amma idan ba ku daina ba.
Ni kake gaya wannan magana? Ni kake gaya wannan magana?
Dan banzan ka.
Shin wai wani irin matsi ne wannan? Gaskiya kake da kamar ka matsa ma yaro ba.
Mama, wannan fa kanina ne. Dole kuma in gaya mishi gaskiya.
A dole ne tunda mutum ya ce baya so a ƙyale shi mana.
Mama.
Ki ga mu wannan yaron. Ki ga mu wannan yaron. Idan ma ya shuɗe har yanzu ka san mutum ido.
Mama, haka kika ce ko?
Haka na ce.
Haka kika ce?
Eh, na gaya maka daga yau sai yau ka ƙyale min yaro ya huta.
Sai mama. Ruwa ba laifi ba ne. Samu ciki.
Giya, giya.
Sha ruwa ba laifi ba ne.
Wai yanzu wai mama kina ji wai yaron nan ki ce wai dan me za a mai faɗa? Allah shirye mu.
Eh, Hajiya, kamar yadda na miki bayani ba.
Na fahimta.
Shine.
Na'am, na fahimta.
Yawwa. To, ina so ne ki min cikakken bayanin dukiyar da kika sani Alhaji ya rasu ya bari. Saboda ainihin abin da duk ke gaya mani, ina so zan rubuta ne. In na rubuta shi ne zan yi bayanin abin da kika faɗa a gaban Suleiman. Kin ji dalilin zuwa na.
Yawwa. Ɗauko biro da takarda.
To, alhamdulillah. Bismillah.
To, kaman lokacin da ne magana aka yi min ca, yara sun gaya min. To, amma Na san Alhaji ya rasu ya bar kuɗi naira 11,120,000.
Na'am. Naira miliyan 11
Eh.
da 120,000.
Eh, kuma
Nan da ka ta rubuta tukun.
Ai ka san abin ne. Na riga na haddace shi a kaina kamar karatu.
Eh to ai kin san rubuta sai a hankali. To bismillah.
Ya bar filaye guda 11.
Na'am.
Eh.
Sai me kuma?
Gidaje guda 18.
Na'am. Gidaje 10. Sai mene kuma? Ina jin ki.
Allah ya ji kan Alhaji. Allah ya gafarta mishi.
Sai mene kuma?
Ina zuwa.
Usman, wai me yake damun ka ne haka?
Kamar ya, Magaji?
A to ni naga ko da yaushe sai baka da wani abu sai dai ka tsaya kai ta tunani tunani.
Wato akwai matsalolin da ke damuna ne.
Kamar na me fa?
Wallahi, kaga dukiyar mutane da ke hannuna. Sannan na kosa a yi rabon gadon nan kowa ya huta, shine duk matsalar ta dame ni.
A to kai ma in ban da kai ai ya kamata kai gaggawa ka raba ka ba kowa nashi kasan ko?
To duk da haka amma kaga matsalar yaron nan Hamza yana nema ya zame min karfan kafa.
Oh Hamza, Hamza manya kenan. Ai Hamza can nake ganin shi a gindin rimin nan inda matasa suke zama, ba shi da wani abu illa ya tattara 'yan mata ya ta musu karya.
To kaga kan wannan fa ga zuwa da yake kai dare bai dawo ba, na tare shirin nan nake yi mishi faɗa.
Nan nake ganin yana ɗaukan motar mahaifinku ya ɗiba 'yan mata ya saki kiɗa, shine nan shine can shine nan shine nan.
To kan shi na mai faɗa shine mahaifiyarsa wai take gaya min wai na sa mishi ido, dan me zan dame shi?
A to kai babba ne, bayan da za ka yi sai dai kai ta haƙuri saboda an ce ai babba juji ne.
To Allah ya kyauta. Na rasa mafita ne al'amarin nan wallahi.
A akwai mafita.
Mafita kace?
Ƙwarai kuwa.
To me mafitar?
Addu'a ai shine mafita.
Gaskiya ne, to Allah ya ba mu mafitar.
Amin. Abubuwan ne sai a hankali.
Ina jin ki.
Ka rubuta ko?
Mm. Okay.
To akwai tifa da roka wanda kuma kai ma na san ka san da su.
Na rubuta to amma tunanina ko akwai wasu ne. Amma kin san wannan fa shine fa zan bayyana shi a can wurin rabon gadon nan fa.
Haka ne, yayi kyau, amma gaskiya ina da matsala guda ɗaya. Wanda kuma wallahi in dai ba a yi maganinta a gidan nan ba ko wallahi ba zaman lafiya a gidan nan.
A'udhu billahi. Wani matsala?
Magana Hafsat da take aibata abin da ke ciki na. Kuma abun mamaki sai gashi Maryam ta goya mata baya.
Kin gane, ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki, zan musu magana. Wannan magana ya wuce da Allah.
Haka. Na sani ƙila ko ba ni a cikin matan marigayi ne a cikin magada shine ban sani ba.
Da Allah ki daina wannan tunanin ma. Abinda da hannuna na kai sadakin aurenki kuma a ce za ki kawo wannan magana, ki aje wannan maganar da Allah.
To na sani ko dai ba ni a cikin sahun magada ne sai in cire rai, ballantana har abin da ke ciki na ma ya sa rai ko ta sa rai.
Ke dai mai tudu ai, Allah ya sauke ki lafiya. Ki daina irin wannan magana, ya wuce. Ki dai Allah ya sauke ki lafiya.